Ya ce, "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim." Allah ya ce ka gaya musu, ya ku bayina wadda kuka yi mummunan barna ma kayukanku, kun yi sabon Allah, kun ƙara, kun saba ma Allah, kun taka dokokin Allah. Allah ya ce manzo Allah ka gaya musu, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah, kar ku ɗauka Allah ba zai yafe ku ba, kar ku ɗauka ba za ku shiga aljanna ba, kar ku ɗauka Allah ba zai muku afuwa ba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, domin Allah na yafe laifi gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Allah ya ce ka gaya musu, ya ku bayina mabarnata, ya ku bayina masu sabo, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda kuka yi sabo akan kanku da kanku, kuka zalunci kayukanku, la taqnatu min rahmatillah. Allah ce kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah, kar ka sake jiki mawuta, kar ka ba da kanka, kar ka sallama. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta laifuffuka baki ɗayansu. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Ku ji sai ya ce wa anibu ila rabbikum. Allah ya ce ku yi ribas, ku koma zuwa ga Allah. Wa anibu ila rabbikum, Allah ya ce ku koma zuwa ga Ubangijinku, ba ka da wani da ya wuce Ubangijinka. Wa anibu ila rabbikum, Allah ya ce ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku sallama mishi, ku mika wuya. Min qabli an ya'tiyakumul azabu summa la tunsarun. Allah ya ce kafin fa azaba ta zo muku kuma ya zamba mai taimakon ku. Allah ya ce ku mika wuya, ku dawo zuwa ga Allah, ku mika wuya kafin azaba ta cin muku ya zan kuma ba ku da mataimaki. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, shine Alqur'ani da sunna. Min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan wa antum la tash'urun, kafin azaba ta zo muku kwatsam ba ku ankara ba, kafin azaba ta zo muku kwatsam ba ku ankara ba. Allah ce ku miƙa wuya, ku juya, ku koma zuwa ga Allah. An taqula nafsun, Allah ya ce kar wata rai ta zo tana cewa ya hasrata alama farrattu fi jambillah, ya nadama ta akan abin da na yi sakaci game da shi a ɓangaren Allah, a cikin addinin Allah. Wa in kuntu lamina sakirin, a duniya har na kasance daga cikin masu izgili wa masu addini. Allah ya ce kar ka bari ka zo kana wannan faɗe-faɗen. An taqula nafsun, wata rai ta zo tana cewa ya hasarata, ya nadama ta, alama farratu fi jambillah, akan abin da na yi sakacinsa a addinin Allah. Wa in kuntu lamina sakirin, har na kasance a duniya cikin masu isgili. Au taqula, ko kuma ran ta zo tana cewa law anna Allah hadani, inda Allah ya shiryas da ni, la kuntu minal muttaqin, da na zama cikin masu tsoron Allah. Allah ce kar ka bari ka zo kana wannan fada fada. Aw taqula, ko kuma ran ta zo tana cewa hina taral azaba, lokacin da ta ga azaba, law anna li karra, inda ina da dama da za a bani in dawo duniya, fa akuna minal muhsinin, in zam daga cikin masu kyautatawa. Allah ce kar ka bari ka zo kana ta wannan fade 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 fade. Yanzu kana da dama ka gyara komai, kai saitin komai. Kana da dama ka gyara alakarka da mahaliccinka, ka kuma gyara alakarka da bayin Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda haka abin da ake buƙata gyarawa, abin da ake gudu shine nadama. Mafi munin nadama shine nadama da mutum zai yi bayan ya mutu, domin abin da ya bacin ba za a ba shi dama ya gyara ba. Abinda ya bacin ba za a ba shi dama ya gyara ba. Abinda ya bacin ba za a ba shi dama ya gyara ba. Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha, suna kururuwa a cikin wutan. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, akrijna na'mal salihan, Allah ka fidda mu daga wuta mu aikata aiki mai kyau, ghairal ladhi kunna na'mal, sunkuyan wadda muka kasance muna aikatawa a rayuwar duniya. Ma'ana Allah ka ba mu dama mu aikata aiki mai kyau. To malam, da ka bari sai an je can ka dinga cewa da za a dawo da kai, tunda yanzu ga ka ba kai abin da ya dace ba, sai kai abin da ya dace din. Kar ka bari ka je kana cewa da a baka dama, tun da yanzu kana da daman, to ka yi amfani da damar, ka yi amfani da damar, ka yi amfani da damar, ka yi amfani da damar. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. Allah sai ya ce musu Ba mu rayar da ku ba? Ba mu ba ku shekaru ba? Ma ya tazakkaru fihi man tazakkar, wadda mai hankali da zai yi tunani ya faɗaku a cikin waɗannan shekarun ya kai ma a ce ya faɗaku. Wa ja'akumun nazir, har mai gargaɗi ya zo muku, mun turo muku manzo. Jama'a, mun ji amsar da Allah zai ba su? Awalam nu'ammirkum, idan sun ce a ba su dama za su gyara, Allah sai ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. To ban ba ku shekaru a rayuwar duniya wadda waɗannan shekarun sun kai mai tunani da hankali ya tsaya ya yi tunani ya gano inda ya dace bi ba? Yanzu ne ran sake ba ku dama? Ka san uzurin Allah na ƙarshe shine shekara 60. Shekara 60. In mutum ya kai shekara 60 ya je gaban Allah, ba excuse, ba abinda za a ba shi dama ya ce, in dai excuse ne babu. Shekara 60. Eh. In mutum ya shekara 60 a duniya, ba dama ya je cewa Allah kaza, kawai kayi ko baka yi ba. Wadda ya kai 60 ya kai, wadda bai kai ba saura shekara nawa? Lissafi ai da kai. Kuma annabi ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata daga shekara 60 ne zuwa shekara 70. Annabi ya ce ‘yan kaɗan ne mafi karanci a cikin al'ummata. Annabi ya ce su ne suke haura shekara 70 mafi karanci. Annabi ya ce su ne wadda za su haura shekara 70. Inda za a rufe ƙofar masallacin nan, a ɗauki sunayenmu da komai namu a je a ajiye, mafi karanci su ne za su haura shekara 70. Duk za a yi ta mutuwa ne tsakanin 60 zuwa 70, banda wadda suke mutuwa kafin wannan lokaci. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata daga 60 ne zuwa 70. To abinda zai nuna maka wautar mutanenmu, yanzu za ka samu babban mutum da yake riƙe da babban mukami, wani shekaransa 55, wani 60, wani gwamnan shekaransa 60, 70, wai kuma a lokacin zai yi sata. Haka ne ko baka ba? Wadda ya kai irin waɗannan shekaru, wadda ya kai irin waɗannan shekaru, banda tuba da istighfari akwai abin da zai? Jama'a mun fahimta? To wani yana nan da waɗannan shekarun a kansa, ma'aikatarsu shi zai kashe ta. Annabi ya ce to daga 60 ne zuwa 70. Allah zai ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tazakkar. Ha, Allah zai ce ba na ba ku shekaru ba, shekarun da a cikinsu ya kamata ku faɗaka ku gane inda gaskiya take. Waja'akumun nazir, kuma ga manzo ya zo ya yi muku gargaɗi, ya gargaɗe ku. Allah zai ce yanzu kuma in sake baku wata dama. Ai idan shekaru ba za su yi guiding ɗinka ba, to ai ba su da amfani ma kenan. Ko ba haka bane? Haka ne. Ai ya kamata ka ɗauki izna wallahi daga shekarunka.